Wannan aiki ana yin shi ne kwana 10. Eh, kwana 10 ake yin shi. Jalabi ne na kuɗi, insha Allah ta'ala. Kuma dai ba wahala ne da shi ba. Ina 'yan kasuwa masu ƙorafin rashin ciniki ko rashin customers, 'yan kasuwan nan mata ko maza masu yin online business, za a ce an karɓi kaya ba a saya, ko kuma ana sa a status amma ba a saya. Da 'yan kasuwa masu fita su kasa kaya, da shauran duk wasu masu wasu harkoki dai, da almajirai ma. Wannan jalabi ne ake yin sa tsawon kwana 10. Insha Allahu za a yi farin ciki, za a yi murna. Domin aikin ya haɗo wasu surori wanda ake jalabi da su. Suratul Kautsar, inna a'ɗainaka kenan, ga suratul Waqi'a, ga salati, ga istighfari, ga hailala, ga shi dai. Da haka wannan aiki aiki ne mai rai. In an yi shi kwana 10 kuma abin da Allah ya hore sai a yi sadaka da shi insha Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara nanatawa cewa da Allah a daina zuwa a ce min wai in ba da sirri, ban sirrin kaza. Abinda na riga na ba da irinsa guda 100, wasu sun ɗauka sun yi, sun turo da bayanai a comment section da shauransu, kuma kai ka dawo ka zo ka ce in baka wani sirri na daban. Ka je ka jarraba ayyukan da muka ba da tukunna, in za ka yi magana da ni sannan ka yi magana da ni. Wannan aiki yadda ake yin sa, ana yin sallah nafila raka'a biyu ne. Bayan Fatiha a kowace raka'a za a karanta inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Za a karanta ƙafa 20, ƙafa 20 kenan. Raka'a ta farko ƙafa 20, raka'a ta biyu ƙafa 20. To bayan an idar sai a karanta istighfari 100, sai a yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100 kowace siga, sai a yi la ilaha illallahu 100. An ji ko? Idan aka yi wannan sai a karanta wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Sai a karanta ƙafa 313, adadin mursalai kenan, ƙafa 313. Bayan nan sai a karanta idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, suratul waqi'a kenan. Sai a karanta ƙafa 10, sai a karanta idza waqa ƙafa 10. To wannan aiki za a yi shi kwana 10 ne. Yawwa, wannan aiki za a yi shi kwana 10 kullum. Wani zai ce yaushe? Duk lokacin da nafila ta halatta za ka iya yi. Yawwa, za ka iya yin sa ko lokacin walha, ko bayan azahar, ko bayan magariba, ko bayan isha, ko cikin dare za ka yi. Kwana 10 ake wannan aikin. To in an yi wannan aikin sai ka samu abu muhimmi, abin da Allah ya hore maka, sai ka yi sadaka da shi. Wannan Allah ya yarda tabaraka wa ta'ala za a sha mamaki. Saboda haka muma wannan aiki yana kan layi. Eh, to wataƙila wani ya riga ni abin nan, amma dai yana kan layi. Akwai ayyuka da mun aje shi, in Allah ya yarda za mu shiga, wata Allah mu shiga tare, wata Allah wani ya riga ni, wata Allah na riga ku. Allah ya datar da mu. Assalam.